سيدنا رسول الله ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Juma'a 22 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu, miladiya Annabi Isa alaihi salam in ta inganta 2025, wanda yake Juma'a ta huɗu a wannan masallaci mai albarka na Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, kuma Juma'a ta 73,185 tun daga Juma'a farko wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi tare da sahabbai, in lisahin ya inganta. A huɗubar mu ta yau, insha Allahu, za ta yi magana ne akan wani abu wanda ke cima jama'an musulmi tuwo a ƙwarya, wanda yake shine gafala, rafkana daga bautar Allah, rafkana daga ambaton Allah da shagaltuwa da duniya. Huɗubar tana cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala alkan kyautatawa ta da yake ta yi muna. Sannan muna yabo, muna gode mishi akan wato datar da mu da ya yi ga addinin Allah da bai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma baiwa ta wadda yake ta mana kowane lokaci. Ina shaida babu macancancin bauta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarewa gare shi don girmamawa ga al'amarin Ubangiji. Ina mai shaida cewa shugabanmu, annabinmu, masoyanmu, jagoranmu, babban bawan Allah kuma manzon Allah, mafificin wanda duk ya tsayo ga bautar Allah kuma ya rayar da lokuta ne da ambaton Allah. Allah subhanahu wata'ala shi salata gare shi da alaye ne da sahabbai ne, shi tsira da wamamma mai yawa har ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoro ne, sannan mu kiyaye dokokin Allah da kuma kulawa da Allah kowane lokaci, mu san cewa yana kallon mu, yana jin mu, yana sane da mu cikin halin ɓoyo da halin bayyanawa, cikin halin ganawanmu da mutane da lokacin da muna mu ɗai. Ya ku musulmi, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni domin su hidda mutane daga dufan kafirci da zalunci na sabon Allah zuwa ga haske na imani da kuma bautar Allah. Duk wanda ya karɓa ma manzannin Allah akan wannan kira da suka yi, to ya hita daga duhun nan na kafirci da zalunci zuwa ga haske na shirya. Duk wanda bai karɓa musu ba ta hanyar yi musu da'a da biya abin da suka zo da shi daga Allah, to lalle zai wanzu cikin duhun nan na jahilci da kuma rabkana daga kai ne, ya bai san ko shi wane ne kai ne ba, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya talicce shi domin shi, bai san darajar kai ne da matsayi ne wurin Allah ba, sannan bai san kamala ta yi ba, hanyoyin da zai bi domin ya samu kamala ta wurin Allah subhanahu wata'ala. Gafala daga addinin Allah da Allah da kuma ranar lahira, to shine asali na samuwar dukkanin aibi da shari ɗan adam. Duk lokacin da mutum ya gafala, ya rabkana daga bautar Allah, to fa ya cusa kai ne cikin wani irin aibi da sharri duniya ta da lahira ta. Sannan daga cikin waton yana daga cikin kuma rashin lahiyoyi na zuciya ya zan waton gafala. Duk lokacin da mutum ya gafala daga Allah, yammance da Allah, bai bauta Allah ko bai ambaton Allah, bai tunawa da lahira tai, to wannan yana daga cikin manyan-manyan cututtuka na zuciya da ita Allah subhanahu wata'ala ke haramta ma bawa samun alheri na duniya da lahira. Kada gani alkhairori da albarkoki suna ta zuwa ga mutane, amma kai sai ka ga abin kamar an kashe hanhu. To ka binciki rayuwarka, kila kamance da Allah, Allah ya yi ma aiki irin naka, mushakala yammance da kai. Nasullaha fa nasiyahum. Sai Allah ya ma abin da mallaman balaga ke ce ma mushakala, ya yi maka aiki da irin aikin da ka yi. Ka mance da Allah, shi ko sai ya sa ka cikin akwatin mantuwa, kana gani ana yi ba da kai ba. Sannan Allah na haramta musu jin daɗi na ni'imomi na duniya da lahira cikin duniya da lahira. Tawaya ga bawa ba ta shiga face sai ta hanyar gafala daga ambaton Allah. Duk lokacin da ka ga mutum na samun tawaya ga rayuwa ko tawaya ga harkokin addini ne ko lahira ko duniya tai, to akwai wani ɓangare wanda ya sakaci da shi na janibin Ubangiji. Sannan ita gafala abu ta wadda ke halaka mutum shi ɗaya kuma ta halaka gabaki ɗayan al'umma. Duk lokacin da suka gafala daga Allah, to shi sai Allah na iya auko musu da halaka.
Hakika Allah subhanahu wata'ala ya kyace da azaba ga mutanen rafkanuwa da kyace mai tsanani duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun talice zai yawa daga cikin mutane da aljannu, mun talice su domin wutar jahannama. Suna da zukata amma ba su fahimta da ita. Duk abin da aka faɗa musu na tunatar da su Allah da azaba Allah da bautar Allah ba su ganewa. Sannan suna da idanu ba su ganin gaskiya da su, duk wanda suka ga gaskiya kuru-kuru ba su yadda da ita. Sannan suna da kunnuwa fakan-fakan, duk lokacin da suka ji gaskiya ba su karɓa. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗancanan ka mutane da adda irin wannan sifa to suna tamkar dabbobi. Allah ya ce kai ba haka ba, ai su ne mahi bacewa daga dabbobi. Don dabba in yanzu ta ga abin da zai halaka ta ya taso mata, ai gudu za ta yi. To amma mutum kai kana ji kana gani kana sane kana kule da abin da zai halaka ka, abin da zai jefa ka cikin halaka, amma sai kai ta kuima makanka. Ashe ka ganin dabba ta hika, in ji Allah. Allah subhanahu wata'ala ya hani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga ya kasance daga mutane masu gafala. Allah na cewa wala takun minal ghafilin, ya rasulullah, kada ka zamo cikin mutane masu rafkanuwa. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya kasance shina neman tsari daga gafala kowane lokaci. Yana cewa Allah, ina neman ka tsari daga kasawa, ina neman ka tsari daga kasala, ina neman ka tsari daga rowa, ina neman ka tsari daga tsufa na duddugewa, ina neman ka tsari daga bushewar zuciya daga ambaton Allah, ina neman ka tsari daga rabkana da gafala daga bautar Allah. Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. Sannan Allah subhanahu wataala ya labarta mana da kusantowar tashin alkiyama. Wannan tashin alkiyama dai wanda ku dukkanin manzanni suna tsoratar da al'umma su da su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da shekara 1400 da sun ka wuce, Allah subhanahu wataala ya labarta mun da cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Haƙiƙa hisabin mutane yayi kusa gare su, ma'ana alkiyama ta yi kusa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa cikin wata aya iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, haƙiƙa lokacin alƙiyama yayo kusa. Ashe shin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da shekara 1400 da suka wuce alƙiyama ta yo kusa, koko yanzu ma da muke cike yanzu? Don haka sai mu mai da hankali. Allah subhanahu wata'ala ya zargi mutanen da suka san al'amarinsu na harkokin duniyarsu suka mai da hankali gare shi, suna ƙwanƙwancewa ga harkokin duniya, suna da wayo, suna da hankali, suna da ƙwanƙwance komi da komi inda aka ce harkokin duniya na, amma ga harkar lahira suna rabkananni. Allah ya ce sun san abin da a zahiri na harkokin duniya, na rayuwar duniya, amma ga harkokin lahira suna cikin gafala. Haka daga cikin hadisai Imamu Abu Dawud ya rawaita da isnadi ingantacce daga Sayyiduna Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu jama'a waɗanda ke tashi daga wani majalisi kowane iri, ya kawo shi na kira, ya ce ma min qaumin yaqumuna min majalisin, daga kowane irin majalisi, in na karatu, in na komi, ko na kasuwanci, ko na hira, ko wani irin majalisi wanda mutane suka zamna domin yin wani abu, to suka tashi ya zalla yazkuruna Allah ta'ala fihi, ba su ambaton Allah cikin majalisar nan, ba a samu wanda ya tuna Allah cikin majalisar nan ba, ba a samu wanda ya ambaci Allah cikin wannan majalisar nan ba. Sai Annabi ya ce illa face sun kasance kamar misalin waɗanda suka tashi daga cin musai na jaki. Wannan abin da kuka yi, wanda kuka zamna domin yi nai, wanda har kuka yi shi kuka ƙare ba ku ambaci Allah ba, ba ku tuna Allah wurin nan ba, to misalin da Annabi ya ce kwatamkacin mutanen da an ka kawo ma nama na musan jaki sun kaci. To wannan shi an misali. Ashe kaga iyakar halaka da kuma taɓewa kenan. Ya ce wa kana lahum hasara, sannan zai kasance wannan majalisin da na sani gare su na lahira, da in suka ga sakamako ne ranar lahira, da sai sun yi da na sanin wannan zaman majalisin da suka yi. Wannan lafzi ne na Abu Dawuda. Lafzin Imam Ahmad ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi wannan majalisin ya kasance hasara da dana sani gare su ranar alkiyama. Ya ku ƴan uwa masu girma, daga cikin sabubba na gafala daga Allah, mancewa da Allah da ranar lahira da ambaton Allah, shine son duniya da kuma karkata zuwa gare ta, son duniya da tara daɗinta.
Da tara abubuwa na shawaci-shawacin rayuwa na duniya, to suna cikin abin da ke shagaltar da mutum daga Allah, da kuma gabatar da son duniya akan son lahira. Duk lokacin da ka zaɓi wani abu wanda zai shagaltashe ka daga Allah, wanda zai shagaltashe ka daga lahira, ka zaɓe shi akan ambaton Allah da zikirin Allah da bautar Allah ya shagaltashe ka, to wai shine ka zaɓi abin nan daga lahira, ka zaɓi duniya daga lahira. Ko ka so ko baka so ba, ko ka sani ko baka sani ba, haka abin yake. Duk wani abu wanda ya shagaltashe ka daga Allah, ya hana maka neman tun ambaton Allah, ya hana maka neman lahira, to wannan abu lalle ka zaɓe shi daga lahirarka. Wannan halinka da aikinka shi ya nuna haka nan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wannan saboda su sun so rayuwarsu ta duniya daga lahira, kuma Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai masu bulce ma Allah. Waɗancananka mutane su ne waɗanda Allah ya ruhi ga zukatansu, ba su gane gaskiya, ba su karɓarta. Allah ya ruhe kunnuwansu, ba su jin gaskiya su karɓa. Allah ya ruhe idanunsu, ba su ganin gaskiya su karɓa. Su rafkananni na daga bautar Allah, rafkananni na daga Allah, rafkananni na daga lahira. Wasu masu hikima suka ce wanda duk ya dibi zuwa ga duniya da ijiya ta lura, ya zan yana kiyaye duk abin da ya shahi harkar duniya, in dai zai raba ka da Allah, to sai ka yi ƙoƙari ka kauce mishi. In zai shagaltashe ka daga Allah da lahira, to sai ka yi ƙoƙari ka kauce mishi, ya zan kana al'amurra sesi sesi. To shi na ya ce duk wanda, waton duk wanda ya kalli duniya da ijiya ta lura, wato ya zai mai da hankali ne kenan ga duniya, ya zai ita yake kula da ita kenan, to in da masa min basar qalbihi bi qadar tilka gafla, lura ta zuciya za ta shahi, Allah ya shahi lura ta zuciya gwargwadon wannan gafala wadda yayi. Ashe kenan gwargwadon gafala ka daga Allah, gwargwadon gafala ka daga bautar Allah, gwargwadon gafala ka daga ambaton Allah da tunawa da lahira, gwargwadon abin da zai shahewa na lurarka cikin zuciyarka. Duk lokacin da ya zan kana ta matsawa ga baɗar duniya, to fa kana ƙara nisa ga lahira kenan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wani mallami ya ce babu hanya wadda mutum wanda ke gafala daga ambaton Allah zai bi domin ya samu kamala, ya samu yarda Allah, babu ta. In dai baka ambaton Allah, baka tunawa da Allah, baka bauta Allah, to babu da za a yi ka samu kamala da cika ihsani wurin Ubangiji, babu wannan. Kamar yadda babu hanyar da wanda ya yi zama ne zai bi ya kai ga gida ne. Ka to ka ce kana son ka kai gidanka ga ya can, amma ka taho nan ka ya zamne, to mi kaka nuhi? Kana son iska ya taho ya ɗauke ka ya kai ka gida? Eh? Ko mala'iku ko aljannu aka kaka son su aiko su kai, a aiko su kai ka gida? To haka misalin wanda bai bauta Allah yake kuma yana son ya samu aljanna. To daga cikin abubuwa dai har yau waɗanda su ne sababi na gafala, kau da kai daga ambaton Alƙur'ani. Daga cikin alama ta gafala ta mutum, a ga mutum bai karatun Alƙur'ani, sannan bai zikirin Allah, bai ambaton Allah. Fita batun yawan zikiri wanda mutum ke yi na koyo shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani da ya ce, ina son ya Rasulullah ka faɗa mini abin da idan ni yi shi zan samu tsira da rabo duniya da lahira. Ya ce to kada harshen ka ya gushe shi na ɗanye lamas da ambaton Allah. To don da zikirra waɗanda ake son mutum ya lizimta, kamar idan za ka hita gida ka ambaci Allah, ka yi addu'a wadda aka shar'anta. Idan za ka shiga kasuwa ko ofis ko wurin aikinka ko wurin sana'arka, ka ambaci Allah. Idan ka haɗu da mutum da abin da za ka yi, in iska ta buga mai ƙarfi ga abin da za ka faɗi, idan za ka shiga yoci ga abin da za ka faɗi, idan ka hito da yoci ga abin da za ka faɗi. Duk rayuwarka gaba ɗaya, in za ka kwanta bacci ga abin da za ka yi, falkawarka ga abin da za ka yi, da duk dai sauran dukkanin waɗannan azkar waɗanda ake so mutum ya lizimta na tahiyar rayuwa ta yi, to ko su babu ruwanka da su. Balle wannan yawan ambaton Allah na yawan la ilaha illallah, salati da istighfari da karatun Qur'ani da tasbihi. To wannan yana daga cikin alama ta gafala. Sannan daga cikin alama ta gafala, barin zuwa Juma'a don walakantawa da kasala. Wannan abu ne mai haɗari. Sai kaga ana ta hidima ta Juma'a, mutum shi ko yana ganin wai yana da wani aiki wanda shine zai shagaltar shi daga zuwa Juma'an nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi wasu mutane su bar barin zuwa jum'o'insu Su bar yin haka nan, su zamna ba su tafi Juma'a ba, ko Allah shi ruhi bisa ga zukatan nan nasu, sannan wallahi Allah zai maishe su cikin mutane gafillai rabkanannu. Ashe kaga gafala ba ƙaramin abu bace. Wannan hadisi wato Imamu Muslim ya ruwaice shi. Daga cikin wato abubuwan da ba a so, abubuwan da ke gadar da gafala, wato shikenan abutakan mutane gafillai waɗanda ke yawan gafala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani daga mutane su zamna cikin mutane gafillai. Allah ya ce kada ka yi ɗa'a ga waɗanda suka rabkanar da zuciyarsu daga ambatonmu. Duk wani abu wanda zai shagaltashe ka daga Allah, irin wurin caca ko lido ko karta, da irin tahiya gidan ƙwallo ba a zikirin Allah, lokacin sallah ya yi a ƙi tashi a yi sallah, da duk wata majalisa wadda za a haɗawa wadda za ta hana muku ambaton Allah, to wannan abu ta gafillai na. Daga ciki kuma akwai abubuwa waɗanda suka faru gare mu yanzu, shine abin da ya shafi harkar social media, wanda ke shagaltar da mutane daga da'a Allah ta hanyar shiga intanet, ta hanyar kwamfuta ko wayoyin hannu, da irin Facebook da Twitter da Instagram da TikTok da dai sauransu, ga sunan zai yawa, da kallon bidiyoyi ta hanyar YouTube da sauran tashoshi inda aka sawo abubuwa waɗanda suke shagaltar da mutane. Wayoyinmu suna shagaltar mu daga Allah, suna shagaltar mu daga ambaton Allah. Muna ganin kalle-kalle, muna kallon abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Kana kallon tsiraici, kana kallon abubuwa waɗanda bai kamata ka kalle su ba, kuma baka da hujjar kallon su da sunan ka kunna handset. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ke shagaltar da mutane daga ɗa'a Allah. Sannan da shigaltuwa da kallon fina-finai da series na fina-finai waɗanda ke shigaltar da mutane daga Allah da ambaton Allah. Koyo shi ko wani irin shiri baya kubce maka, baya tsere maka, baka bari ya kubce maka. Ka san inda an ka kwan, ka san inda an ka tashi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke shigaltar mu daga Allah. Haka nan da haƙat rami na kurwa, rami na kurwa, kana haƙo ne, haƙon zinariya ta kurwa, kila ana tonon sulallan azurfa ko zinari na kurwa, wato mining, da neman tara kuɗi ba tare da kayi sana'a komi ba. To duk wannan Turawa sun sako shi ne domin su shagaltashe mu daga Allah, su shagaltashe mu daga abin da zai umfanin mu. Wannan motsin da kake na neman arzikinka, lada kake samu. Duk lokacin da mutum ya tahi ya nemi arziki ya motsa, in ya kyautata zato ne, to zai samu lada. Mallam Abdullahi Gwandu ya yi littafi Kitabun Niyyat, wanda ya kawo duk wani abu wanda ka sani na sana'a wanda mutum ke yi. To Mallam Abdullahi ya kawo shi, ya faɗa ma yadda za ka kyautata niyyar ka gare shi domin ka samu yadda Allah da kusanci ga Allah da lada cikin wannan aiki wanda kake yi. Don haka yan uwa, sai mu kula ƙwarai da gaske, kada mu shagalta zuciyarmu. Yace daga cikin ruɗuwa bawa ya munana zato, shi mummunan zato na ganin kyautatawa Allah gare shi. Kana cikin masu gafala daga bautar Allah, kana cikin masu gafala daga zikirin Allah, kana cikin wanda suka shagaltu ga biɗar duniya, kana cikin masu yawan aikata saƙon Allah, amma sai ga Allah na ta buɗa maka, Allah na ta mulmulo maka arziki, hanyoyi na ta buɗewa, al'amurra na duniya suna ta huskanto ka. To sai ka zaci cewa kai ba mai laifi kake ba, wannan abin da ka kai daidai ne. To wannan cikin haɗari kake. Saboda mi? Saboda babu azaba wadda ta kai wannan gafala da kai daga ambaton Allah. Waɗannan abubuwan da kake samu suna haƙara nisanta ka daga Allah, kamar ma wato ba a masu a gane ka ƙofar ta Ubangiji cikin masu bauta Allah, cikin masu neman kusancin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala yana cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu, da sannu za mu kama na ɗiɗiye su, mu ne musu kiwon ragon layya ta inda ba su sani ba. Da fata Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon kiyayewa, wato kiyayewa da salloli guda biyar shi na daga cikin abubuwan da ke falkar da mutum daga mi, daga gafala. Sannan yawan karatun Qur'ani da yawan halartar halƙoƙi na karatun Alƙur'ani da halƙoƙi na zikirin Allah da halƙoƙi na ilimi, to suna cikin abubuwan da kami da ke falkar da mutum daga cikin gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk ya gafala daga rayuwa tai, to lalle lokuta ne duk za su warwace mai, su wargaje mishi, da na sani ne kuma ta yi yawa ƙwarai, ta tsananta. Don haka ya ku bayan Allah, Ku riski abin da ya saura na rayuwarku, rayuwarmu gaba ɗaya, mu tuban mu Allah, mu kama hanyar Allah neman kusanta ta yi. Duk wanda ya gyara abin da ya saura na rayuwa ta yi, to Allah na gafarta mishi abin da ya yi, abin da ya shuɗe na sabon Allah. Shiryayye shine wanda ya tsaya tare da rayuwa ta yi, tsayuwa ta bincike ga kai ne da kuma zargin kai ne, yana ganin shi ba daidai yake ba. Duk lokacin da kana ganin ka kanka daidai, to lalle kana cikin haɗari, kana cikin wato kana cikin garkanannu. Allah subhanahu wa ta'ala shi gafarta mana, Allah shi daidaita mu akan sawaba, shi ba mu ikon biyar da'a ta da biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai ba sai an
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة. إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله، خير من قام بحق العبودية لله وعمر أوقاته بذكر الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، بعث الله رسله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، فمن أجابهم خرج إلى نور الهداية، ومن لم يجبهم بقي في ظلمة الجهل والغفلة عن نفسه وكمالها. والغفلة عن دين الله والدار الآخرة أصل الشرور، ومن أعظم أمراض القلوب، ويحرم بها العبد خير الدنيا والآخرة ولذة النعيم فيها، ولا يدخل النقص على العبد إلا من بابها، وهي مهلكة للفرد والمجتمع. وقد توعد الله أهل الغفلة بوعيد شديد في الدنيا والآخرة. قال تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ونهى الله رسوله أن يكون من الغافلين، فقال: ولا تكن من الغافلين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الغفلة بقوله: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم والقسوة والغفلة. رواه ابن حبان. وأخبر سبحانه وتعالى باقتراب حساب الناس ليستيقظوا من غفلتهم، فقال تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وذم تعالى من يعلمون ظاهرا من الدنيا وهم غافلون عن الآخرة. قال تعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. كذلك من الأحاديث ما رواه أبو داود بإسناد صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله تعالى فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حسرة. أيها الأخوة الأعزاء، إن من أسباب الغفلة حب الدنيا والركون إليها وتقديم محابها على الآخرة. قال سبحانه وتعالى: ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. والإعراض عن تلاوة القرآن وعن ذكر الله يوجب الغفلة وموت القلب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. رواه البخاري. ومنها ترك الجمعات تهاونا وكسلا. قال صلى الله عليه وسلم: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. ومن مظاهر الغفلة التي تغزو مجتمعاتنا اليوم أطفالا وشبانا وشيبا، ذكورا وإناثا، الإدمان على مواقع التواصل الاجتماعي في الإنترنت، على الكمبيوترات والهواتف الذكية، عبر الفيسبوك والواتساب وتويتر والإنستغرام وتيك توك وغيرها، عن طريق الدردشة بالنص والصور والفيديوهات الفاحشة. ومن ذلك التطبيقات الاقتراضات الربوية التي تعج بها الإنترنت اليوم، والمسلمون منهمكون ومتنافسون بها مع ما اشتملت عليه من الإلهاء عن ذكر الله تعالى. ومن الاغترار أن يسيء العبد فيرى إحسانا فيظن أنه قد سومح، وربما رأى سلامة بدنه وماله فظن أن لا عقوبة عليه. قال تعالى: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعنا بما فيه من الذكر والآيات الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل شر، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم يا عباد الله بالتقوى. يا عباد الله، إن اليقظة من الغفلة أول مفاتيح الخير، وتتحقق بامتثال أوامر الله ورسوله جل شأنه. ومن غفل عن نفسه تصرمت أوقاته واشتدت عليه حسراته، فاستدركوا ما فات بما بقي. مزدا سيدنا ومولانا محمد خير خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا. فاستغفروا الله يغفر لكم، واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.